كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، ينير الكون بالحمد فآمنا وأسلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da tafsirin azumin watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ta 1438, wanda aka gabatar a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsageru, shugaban madrasatu Tahfizul Qur'an Tsageru, ke karanto ayoyin Alqur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta da'awa, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
الكون ساحتنا لتحيا فيه أمتنا، ملأناه محبتنا فقدنا الناس والكون. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
Cibiyar yada da'awar sunna a garin Tsageru, wato Sunna Foyu, ita ta ɗauka kuma ta samar maku, kuma muna sanar da al'ummar musulmi za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina katon library akan intanet, wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye, wato streaming, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyin ku na smartphone kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran ƙananan wayoyi kamar China. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Foyu, wato www.sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin neman ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@hotmail.com ko a nema a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu, har ma a sauran shafukan sadarwa. Za ku iya neman mu a Tumblr, Space, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji.
Tsirrai sun fita daga ainihin cikin ƙasa ɗin. Inna Allaha latifun, lalle shi Allah fa ya kasance latifun, mai tausayi ne, bi ibadihi, ga bayinsa, fi ikhrajin nabati bil ma'i, da yake fitar da tsirrai daga ainihin bayan ƙasa idan an sabkar da ruwa. Wannan yana nuna tausan Ubangiji. Sannan kuma khabirun, shi Allah mai ba da labari ne, bima fi qulubihim inda ta'khiril matar. Allah ta'ala ya sa abin da ke cikin mutane, zakatan mutane, musamman idan an samu jinkiri na sabkar ruwan sama. Allah ta'ala ya san abin da ke cikin zukatan mutane, kuma zai ba su labari na abin da ke ɓoye a cikin zukata din. To bayan nan sai Allah ya ce mai lahu ma fis samawati.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Hakanan daga cikin dalilan da suke nuna Allah mai iko ne akan ya taimake su ya ba su cin nasara, Allah ya ce lahu ma fis samawati, dukkan abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai gabaki ɗaya, minal baha'im, na halittu, wal ardi ala jihatil mulk, duka mallakar Ubangiji ne. Wa anna Allaha lahuwal ganiyyu, sannan kuma shi Allah ya kasance mawadaci ne, baya buƙatar komai a wurin kowa. Alhamidu, sannan kuma shi Allah abin godiya ne, Allah ya cancanci a gode masa. Nan da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce shi alganiyu ne, to a nan malamai suka ce ginan mutlaq ne, wadata ce wadda ba ta buƙatar komai a wurin kowa. Amma duk wani mawadaci wanda ba Allah ba, to shi duk wadatarsa yana buƙatar wani abu a wajen wani, kowaye shi. Ka kalli wanda ya fi kowa kuɗi a duniya yanzu, ba Bill Gates ake cewa ba? In ka zo ƙasashenmu na Afirka a ce Dangote. To ko Dangote yanzu yana da buƙatar wani abu a wajen wani mutum, ko Bill Gates yana da buƙatar wani abu a wajen wani.
Je kama bai da buƙatar komai a wurin kowa, bai da buƙata a wurin Allah, yana da ita. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara, dukkaninku fakirai ne, mabukata ne a wajen Allah. Wallahu huwal ganiyul hamid. Amma Allah shine mawadacin da bai buƙatar komai a wurin kowa. Allah ta'ala shi kaɗai ke da wannan siffar. Da haka Allah alganiyu ne. Ashe tunda Allah mawadaci ne, bai buƙatar komai a wurin kowa, to idan ya ce zai ba su cin nasara, to kuma mai iko ne akan ya ba su cin nasara ɗin. Bayan nan sai Allah ce ne.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah ta'ala ya ce alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi iznihi inna Allaha bin nasi lara'ufur rahim. Allah ya ce alam tara, ya kai mai sauraron karatu, shin baka san cewa ba annallaha sakhkhara lakum ma fil ardi, Allah shine wanda ya hore muku dukkan abin da ke bayan ƙasa, minal baha'im, na dabbobi, wal jamad, da kuma sandararrun abubuwa, wazzuru, da ainihin a tsirrai, wa thimar, da 'ya'yan itace, duka Allah ta'ala ne ya hore muku wannan. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wani wuri a cikin Alƙur'ani, wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, sai ce jami'an minhu. Allah shine wanda ya hore muku dukkan abin da ke cikin sammai da abin da ke ƙasa, gabaki ɗayansu horewa ce daga wurinsa, ba daga wurin kowa ba. Wannan babban ni'ima ce Allah ta'ala ya ma ɗan adam, kuma wannan ni'imar ta isa kaɗai ɗan adam ya gode ma Allah akan ta, kuma ta isa ta nuna Allah mai iko ne akan komai. Allah shine ya hore muku ma fil ardi, dukkan abin da ke bayan ƙasa. Ka kalli abin da ke bayan ƙasa na arziki da halittu da makamantansu, da Allah ta'ala ya hore muku su. Wal fulka tajri fil bahri, sannan kuma yana daga cikin ni'imar da Allah ya muku wadda take nuna isarsa ga aikata abin da ya so, yadda Allah ta'ala ya hore muku jiragen ruwa. Alfulka ay as-sufun, jiragen ruwa, tajri fil bahri, tana gudana a cikin tekuna, lirrukubi wal hamli, ta ɗauko mutane, wata kuma ta ɗauko kaya. Kalli ikon Allah cikin jirgin ruwa. Idan ka je cikin teku, jirgin ruwa guda in aka gaya ma kayan da yake ɗaukowa za ka yi mamaki. Saboda akwai jirgin da irin kago ɗin na mai ɗauko kaya, idan ya ɗauko kaya ya zo ya tsaya bakin ruwa ana sabke kaya, sai a wata 6 ana ciro kaya daga jikinsa ba su ƙare ba. Kaya ne kawai ya ɗauko, amma haka yake tafiya a cikin bayan ruwa ɗin nan bai nutsewa. Wannan nauyin kayan ba su sanyawa ya nutse ya ƙasa. Amma da ka ɗauki ya tsaukowa wannan ka jefa mai take yi? Sai ta nutse. Me yasa dutse ya nutse, jirgin ruwa kuma duk nauyinsa bai nutse ba? Neco ne? Ba neco ba ne ba, abin ya fi ƙarfin neco. Don idan da neco ne ya kamata shi ya nutse, saboda ga dutse an jefa ya nutse, amma ga wannan ya ɗauko kaya bai nutse ba. Su abin ba maganar neco ba ne ba, horewa ce ta Ubangiji ta'ala. Allah shi ne ya hore muku haka, shi yasa ya ce bi amrihi, jirgin yana tafiya bi iznihi, da izininsa. Wa yumsiku sama'a, kuma Allah shi ne wanda ya riƙe sama an taƙa alal ardi, daga ta faɗo bayan ƙasa ta halakar da mutane. Don idan wannan ƙasar ta rushe ta faɗo, duk wanda ke bayan ƙasa mutuwa zai, ba zai rayu ba. Don ko ba wai sama ta faɗo ba, ko yanzu wannan ginin ya rushe ya faɗo, waɗanda ke nan ciki wani sai ya mutu, ko ba haka ba? To balle sama ɗin nan ta faɗo, amma Allah mai girma da ɗaukaka cikin ni'imarsa ya riƙe sama ba ta faɗo ba shekara da shekaru. Allah kaɗai san iyakar shekaru. Duk wanda ya tashi a duniya ya ga sama a sama, ko tsagiya ba taɓa yi ba, ga tana a sama ta tsaya. Allah ta'ala da ya riƙe ta, sama ba za ta faɗo ba illa bi izinihi, sai da izininsa. Idan bai ba ta izini ba za ta faɗo ba. Inna Allah, lalle shi Allah, bin nasu, game da mutane, la ra'ufun, mai tausayi ne, Rahimun, kuma mai jin kai ne, fit taskir wal imsak, da ya hore musu abubuwan nan gasu nan da kuma ya riƙe sama. Akwai tausayi ga mutane, sannan kuma me? Akwai jin kai ga mutane. Kuma a gefe guda wannan yana Allah mai iko ne ya ba cin nasara kamar yadda aka faɗa a baya. Bayan nan ga wani dalilin nan, huwa allazi ahyakum. Ina wani suka kuna ina drama ba
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Allah ta'ala ya ce huwa allazi ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana lakafurun. Wa huwa allazi ahyakum, Allah mai girma da ɗaukaka shine wanda ya halicce ku. Ahyakum nan ana nufin halitta, shine wanda ya halicce ku bil insha'i, ya samar da ku bayan da babu ku. Duk ɗan adam ɗin da ya gani an yi lokacin da babu shi, kowaye shi, akwai lokacin da a duniya babu shi. Waye ya samar da shi? Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi. Summa yumitukum, kuma a kwana a tashi wata rana Allah shine zai kashe ku, ya ɗauke rayukanku, ya cire ranku, inda intihai ajalikum, idan ajalin kowa ya zo. Kuma duk wanda ya gani a duniya sai an yi lokacin da babu shi. Za a yi lokacin da babu shi a farkon rayuwarsa, sannan za a yi lokacin da babu shi kuma a ƙarshen rayuwarsa. Ko mene ne, duk abin da ya gani a gidan duniya an yi biyun nan, an yi lokacin da babu shi, sannan za a yi lokacin da babu shi again, banda Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Allah shi ne bai da farko bai kuma da ƙarshe. Amma duk halittar Allah da ka sani, ba wai sai dan adam ba, duk wata halitta ko ba mice ce ko ta mala'ika ce ka daga, akwai lokacin da babu su, kuma za a yi lokacin da babu su, su mutu. Shi yasa Allah ce kullu nafsin, duk wata rai, za'iqatul maut, za ta ɗanɗani mutuwa. Har shi kansa mala'ikan da ke kashe mutane din, mala'ikan mutuwa ko shi kansa zai mutu. Domin lokacin da za a busar ƙaho, Allah ya ce fasa iqa man fil ardi illa man sha Allahu, kowa zai mutu amma banda wanda Allah ya so. Malaman tafsiri suka ce rai huɗu ne a lokacin ba za su mutu ba, da mala'ika Jibril da Mika'ilu da malakul maut da Israfil, shine busa ƙaho na mutuwa ɗin. Kowa ya mutu saura su kaɗai. Sai Allah ce mala'ikan mutuwa ɗauki ran wannan, sai a cire ran mala'ika Jibril, sai a cire ran Mika'ilu, sai a cire ran Israfil, saura mala'ikan mutuwa shi kaɗai. Sai Allah ce mishi to akwai wata rai ita kaɗai ta rage, je ka kawo mai ita. Sai ya taho ya ta yawo, ya nan ya duba nan, ya nan ya duba nan, ya ɗaya ce ba Allah bai ga wannan ran ba, ce je dai ƙara duba akwai wata rai. Sai ya gama yawo sai Allah ce to ai ran kai ne fa, kai ma yau za ka mutu, mutuwa za ta mutu. To sai mutuwa ta mutu. To shi kenan zuba kowa kuma sauran Allah kenan. Kayan komi ya ƙare. Dama can kuma a farko an yi lokacin da babu shi. To Allah shi ne ke yin wannan. Wa huwa allazi ahyakum thumma yumitukum, zai kashe ku, sai kuma ya ce thumma yuhyikum, sannan kuma zai sake tayar da ku inda alba'fi, lokacin da za a yi tashin alkiyama, kuma kowa zai ƙara tashi, Allah ta'ala ya masa hisabi. Innal insana, Allah ya ce lalle shi dan adam mutum, amma na ana nufin al-mushrik, mushriki banda musulmi, lakafurun, mai yawan kafirce ma ni'imomin Ubangiji ne, bitarkihi wa tauhidu, bitarkihi tauhidu, saboda ya ƙi ta Allah. Duk waɗannan ayoyi da aka kawo wanda suke nuna Allah ya isa abota masa, Allah ya isa ya gabatar da duk abin da yake so, amma duk da haka shi kafiri yana nan yana inkari, har yanzu bai yadda Allah shi kaɗai ba ne ba. Ya ga yana ganin ma wani aikin da Allah ke yi wani ma yana da hannu a cikin wannan aikin. Amma shi mumini na ƙwarai ya yadda Allah ta'ala shi kaɗai ke waɗannan ayyuka. ثم أشار تعالى فيما يأتي إلى أن اختلاف الشرائع الإلهية بعد الاتفاق في التوحيد لا يضر، Shajaratu laha aslun wahid wa furu'un muktalifatun. Ayoyin da za su zo nan gaba kuma Ubangiji ta'ala zai mana ishara cewa dukkan annabawan da Allah ya aiko addinin su guda ɗaya ne, sunansa musulunci, kuma aƙidar su iri ɗaya ce, a kaɗai ta Allah, a bauta ma Allah shi kaɗai, a yi imani da annabin wannan lokacin. Wannan shine saƙon annabawa. So a wajen aƙida annabawa saƙonsu iri ɗaya ne ga baki ɗayansu. Shi yasa ya ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula ani ibudillaha wajtanibu dagut. Saƙon iri ɗaya ne, amma a shari'o'insu na ibada da na mu'amala ana samun bambanci. Mun gane wannan? To abin da ayoyi na gaba za su nuna mana kenan. To samun wannan a ce a shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta sha banda shari'ar Annabi Musa ko shari'ar Annabi Isa ko shari'ar Annabi Ibrahim, a samu wannan bambancin bai cutar da addinin Annabi Muhammad kuma bai cutar da addinin wancan annabin, saboda haka Allah ya tsara. Amma a babin aƙida to addinan duka iri ɗaya ne gabaki ɗaya. Shine Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa likulli ummatin ja'alna.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأرض ودع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Na'am, Allah ta'ala ce likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unaka fil amr wad'u ila rabbika innaka la'ala hudan mustaqim. Allah ta'ala ce li kulli ummatin ja'alna mansaka, kowace al'umma daga cikin al'ummomin annabawa wanda suka gabata, to mun sanya musu mansakan, shari'o'i kenan, ai shari'atun, mun sanya musu shari'o'i. Mun gane mansakan haka ake karantawa da yi masinin fataha, amma akwai ƙira'a Kisa'i da Hamza da Kisa'i da Khalaf, su suna karantawa bil kasra, sai ya zamanto mansikan. Likulli ummatin ja'alna mansikan. Mun gane? Amma sauran makaranta kuma suna karantawa da yi ma sinin fataha mansakan, ai shari'atin hum nasikuhu, wanda ita wannan shari'ar da ita suke aiki, ai amiluna bihi, da ita suke aiki. A shika kowace al'umma da irin shari'arta. Shi ya sanya ko da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, ya ku masu imani mun wajabta muku azumi kamar yadda muka wajabta ga al'ummomin da suka zo kafin ku. Kaga wannan yana muna azumi, al'ummomin baya sun yi azumi. To amma azumin ba yadda mu muke yi ba ne ba, ba Ramadan ba. Allah ta'ala shi kaɗai ya san yadda ya tsara mun su kuma irin azumin. Za a yi samun bambanci tsakanin azuminmu da nasu. Mun gane? Ta fuskar lokacin da ake yi ko ta kaifiya yadda ake yi. Manzon Allah yana cewa mu saba ma Yahudawa a azumi saboda su ba sa yin sahur. Kaga tun daga nan an samu wani bambanci, su azumin su babu maganar sahur. To haka kowane annabi Allah ta'ala ya sanya mai irin shari'arsa wanda da ita yake aiki. Amma duka shari'o'in da Allah ta'ala ya saukar a bayan ƙasa, shari'ar manzon Allah annabi Muhammad ta fi sauƙi, saboda Allah ya tausaya mu wannan al'umma ta ƙarshe. Misali kaga a wajen abin ga gusar da najasa, shari'ar annabi Muhammad ta fi sauƙi akan shari'ar Annabi Musa. A shari'ar Annabi Musa idan najasa ta taɓa tufafin mutum, almakashi yake samu ya yanke wurin. Amma a shari'ar Musa aka ce in ka sa ruwa ya lalace shi kenan. Su ko ka sa ruwa bai yi ba sai ka yanke wurin, alabashi in ka yanke sai kai faci wurin. Idan ka wani bisa ta taɓa ma tufafi, ta taɓa jikinka kai, to yanzu ba wankewa za ka yi ba, sai ka samu dutse sai kai ta gogon wurin, sai jini ya fito, sannan wurin zai koma mai tsarki. Amma da shari'ar mu ta zo sai aka ce a wanke da ruwa. A shari'ar mu akwai temama, in baka samu ruwa ba ka yi temama, idan baka lafiya baka iya taɓa ruwa ka yi temama, duk an yi wannan rangwamen. Amma duk shari'o'in annabawa babu annabin da ke da taimama sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a shari'o'in baya gabaki ɗaya ba a sallah ko ina sai a masallaci.
Idan baka samu sallah ba, ko da baka samu sallah ba, sai ka zo masallaci za ka yi sallah. In kai a gida ba ce ba, in kai a ofis ɗinka ba ce ba, in kai a shagonka ba ce ba. Amma da wannan al'ummar ta zo, sai aka ce ko ina ma wurin sallah ne. In kai sallah a gida ta yi, illa ya ka dai wanda ya a masallaci ya fi ka lada. To kawo kowace al'umma da shari'ar ta kenan, da kowane annabi da shari'arsa wanda Allah ta'ala ya tsara masa addininsa. Da haka fala yunazi'unnaka bi fil amr, ya kai annabi, kada sauran ma'abota addinai su zo suna jayayya da kai akan wannan. Wani bai Yahudi ya zo ya ce maka mu addinin mu ai kaza aka ce, sai ka ce mashi a'a, shari'ar ku daban, mu ma shari'ar mu daban. Mun gane? To amma da Allah ya saukar da shari'ar manzon Allah, sai zaman ta soke duk wata shari'a kuma in ma akwai ta. Da haka yanzu ko da mutum yana claiming shi ba Yahude ne, to shari'ar manzan Allah ta soke shari'ar Yahudawa, shari'ar manzan Allah ake so ya zo ya bi. Manzan Allah ya ce ko Musa zai dawo yanzu ba zai imani ba sai ya bi shari'a ta, balle wani ba Yahude kuma. Wata rana Umar ya je ya samu waɗansu 'yan takardu na Attaura, sai yana karantawa, sai zo yana nuna manzan Allah yana, ya Rasulullah, kaga wata Attaura nan mun samu, ana ɗan nazari. Sai manzan Allah ya ce, haba Umar, yanzu ana musulunci, ana alƙur'ani, shari'a alƙur'ani, kana ɗauko tsohuwar shari'a, shari'ar Yahudawa, shari'a Attaura? Ya ce to ba kai da kake karantawa ba yanzu, ko wanda aka ba shari'ar ba shi da Annabi Musa ba, to ko shi ya dawo yanzu ba zai zama mumini ba sai ya bi wannan shari'ar ta. Da haka babu jayayya tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duk wani mabiyin wata shari'a dan ya ga saɓani tsakanin shari'arsa da kuma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wad'u ila rabbika, ya kai annabi kai kira ila rabbika zuwa ga addinin Ubangijinka, kai kira zuwa ga Ubangijinka, ai ila dinihi, zuwa ga addininsa. Innaka la'ala hudan, lalle kai kana kan addinin shiryayye wanda yake mustaqimin, miƙaƙƙe, al-mawsul ila al-maqsud, wanda yake kaiwa zuwa ga abin nufi, wanda yake kaiwa zuwa ga abin nufi shine aljanna. Da haka addinin musulunci shine shiryayyen addini, duk wanda ya bi shi ya shirya, wanda kuma ya karkace masa ya bi wani addini ba shi ba, to hakika wannan ya bace, kowa ne shi. Allah ya ce wa in jadaluka.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Wa in jadaluka, idan suka yi jayayya da kai bayan ka faɗa musu abin da ka faɗa musu a sama, wa in jadaluka, sai suka yi jayayya da kai, suka kafe, suka yi ta jayayya, Allah ta'ala ya ce to kar ka biye musu. Faƙul, ka ce musu Allahu a'lamu bima ta'maluna, Allah ya sa abin da kuke aikatawa, ni ba ruwana, ku je wannan tsakaninku da Allah ne. Saboda me sun yi jayayya? Ala tujibuhum, kar ka amsa musu, li'annahu la jawaba li sahibil mara'i wal inad, saboda wani lokaci mai garrama, abocin garrama wanda yake so kawai a haniya, ko ka bashi amsa ba za ta gamsar da shi ba. To ka ƙyale su kawai, sai ka ce a'a, ni ba ruwana, ku je, Allah ya san abin da kuke aikatawa. Allah ya ce mi gaba.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ta'ala ya ce Allahu ya alamu, ko? A haka ne? Muka ce Allah ya hukumu, ko? Allahu ya hukumu bainakum, Allah shi ne wanda zai hukunci tsakaninku, ya ahalal milal al'ukura, ya kuma abota addinai daban-daban. To Allah ta'ala shi ne mai hukunci a tsakaninku yawmal qiyamati, ranar alkiyama, fi ma kuntum fihi taktalifuna, a cikin abin da kuka yi saɓani, anil haqqi, na gaskiya, ba da ma zahara, bayan ta bayyana. Wa qad amarakum dinakum bittiba'ihi, ai addinin ku ya ce ku ba addinin musulunci. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Attaura, tun a lokacin Annabi Musa, sai Allah yake gaya ma Yahudawa cewa Annabi Musa ba shine annabin ƙarshe ba, akwai wani annabi na ƙarshe wanda zai zo. To idan wannan annabin ya zo, ku yi imani da shi, ku bi shi. Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ya zo, an yi tunanin shi ne wannan annabin. Shi ma sai ya ce ba ni ne ba, akwai annabin ƙarshe da kwamfota aka yi kira shi a Bible, yana nan zuwa, in ya zo ku yi imani da shi. Kaga addinin su ya wafaƙa ba zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da manzan Allah ya bulla, su Yahudawa a tunaninsu wannan annabin na ƙarshe zai zo daga cikin ƙabilarsu, saboda sun ga annabawa gaba ɗaya wanda suka zo tun daga kan Annabi Ishaqa, to duk annabawan da Allah ya aiko duk Yahudawa ne. Shi sun yi a duniya ba wata ƙabila da Allah ya tura annabawa da yawa cikinta sai kamar Yahudawa. Larabawa annabawansu duka guda biyu ne, daga Ismail sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma sauran duk Yahudawa ne. Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Suleiman, Annabi Dawud, duk waɗannan Yahudawa ne. Annabi Yusuf, Annabi Ishaq, duk Yahudawa ne. Nasara ba Yahude ne, amma wajen Nasara aka tura shi. Ai kada ya fitowa daga wata kabila sai kuma ya ke ka wani wuri. Shi ya fito daga cikin Yahudawa ne, sai kuma aka tura shi zuwa ga Kiristoci Nasara. To kaga dai Yahudawa ne. To wannan ya sanya sai suke da tsammanin annabin ƙarshen nan ma in ya fito zai zama ba Yahudi ɗan ƙabilarsu. To shi kuma Allah da nasa ikon da ya tashi turo annabin ƙarshe sai ya fito da shi cikin Larabawa. To wannan shine abin da ya haifar da saɓani tsakanin Yahudawa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ni za a turo cikin Larabawa ba cikin mu ba mu Yahudawa? Sai kabilanci ya buge su, sai suka yarda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shine sabanin su da su. Haka su ma Kiristoci suka ƙi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo da waɗansu aƙidu ma wanda cikinsu akwai shirka, cewa Annabi Isa ma shine Allah. To kaga an samu saɓani tsakanin addinai kenan, tsakanin Musulunci da Yahudanci da kuma Kiristanci. To har ma waɗansu addinai wanda suka zo daga baya, irin su addinin Hindu, addinin Buda, addinin Sikh da makamantansu, da akwai saɓani tsakaninsu da ainihin addinin Musulunci. To shine Allah ta'ala yake bayyanawa cewa Allah mai girma da ɗaukaka shine fa zai yi hukunci gobe kiyama tsakanin ma'abota addinai ɗin nan, a ware masu gaskiya, a ware waɗanda suke ba kan gaskiya ba. Zai yi wannan hukunci ne yawmal qiyamati, ranar alkiyama, fi ma kuntum fihi taktalifuna. Kuma zai yi hukuncin nan ne a cikin abin da kuka yi saɓani a kansa, a faɗi masu gaskiya, a faɗi kuma wanda su ne marasa gaskiya, a faɗi shiryayyu, a faɗi wanda suka ɓace. Allah ya sanya mu cikin shiryayyu. Sai Allah ya ce mai alam ta'alam.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Allah ta'ala ya ce alam ta'alam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala Allah yasir. Anan Allah mai girma da ɗaukaka yana bayanin kamalu ilmihi, kamalar iliminsa, bi khalqihi, game da halittunsa. Allah ya san komai ciki daban halittunsa. Wa annahu muhidun bima fis samawati wa ma fil ard. Sannan Allah ta'ala masani ne, ya san abin da ke faruwa a cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai gabaki ɗaya. Babu wani abu wanda zai zama bako a wajen Allah daidai da ƙwayar zarra a sama ko a ƙasa, ko mun ƙanƙanta su kuma ko mun girmansa. Sannan kuma Allah mai girma da ɗaukaka masani ne na dukkan abubuwan da za su faru gabaki ɗaya kafin ma su faru. Kuma wannan ayar za ta tabbatar mana wannan abin ma Allah ya sanya an rubuta shi kaf a cikin wani littafi wanda ake ce ma Lauhul Mahfuz. Allah ce alam ta'alam, ya kai mai saurare, yanzu kai baka san cewa annallaha, shi Allah, ya alamu ma fis sama'i wal ardi, ya san gabaki ɗayan abin da ke cikin sammai, wal ardi, da abin da ke cikin ƙasai gabaki ɗaya. Inna dalika, wannan abin na cikin sammai da na ƙasa, fi kitabin, yana na rubuce a wani littafi mu'azzamin mai girma, huwa Lauhul Mahfuz, shine Lauhul Mahfuz. Inna zalika, ay ilmu zalika, ala Allah yasir. Wannan kuma wani abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Ya tabbata a hadisi, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce inna Allaha qaddara maqadir al-khalaiq.
Qabla khalqis samawati wal ardi bi 50,000 sanatin wa kana arshuhu alal ma. Manzo Allah ya ce Allah mai girma da ɗaukaka ya kaddara abubuwan da za su faru gabaki ɗaya akan halittu tun kafin Allah ya sama da ƙasa da shekara 50,000. Kafin Allah ya sama da ƙasa da shekara 50,000, sai Allah ya sa aka rubuta abin da zai faru a duniya gabaki ɗaya tun daga A har Z, tun daga alif har ya. Duk abin da ɗan adam zai yi a duniya, Allah sai da ya sanya aka rubuta shi. Har wannan zaman namu a rubuta shekara 50,000 kafin a yi sama da ƙasa. To Allah da ya sanya aka rubuta abubuwan da za su faru, me zai ɓoye masa kuma? Shi fa ya tsara abin ya faru, to me kuma zai ɓoye masa? Amma ko a lokacin nan ya ce wa kana arshihu alal ma, al'arshin Ubangiji shi kuma yana saman ruwa. Mun yi bayani da nan ko yadda al'arshin Ubangiji yake a sama. Ya zo a cikin as-sunan, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah madaukin sarki ya kara masa yarda. A afwan, ba Abdullahi dan Abbas ba, ya zo a cikin sunan daga sahabban manzon Allah da dama su ruwaito wannan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, qala lahu uktub, qala wa ma aktubu, qala uktub ma huwa ka'inun, fajara alqalamu bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamati. A wannan ruwayar aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon abin da ya fara halitta shi ne alƙalam. Da ya halicci wannan alƙalam ɗin, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mashi uktub, rubuta. Kawai da alƙalamin sai ya magana, sai ya ce wa ma aktubu, yi zan rubuta ya Ubangiji? Ƙala, sai Allah ya ce mashi uktub ma huwa ka'inun, ka rubuta duk abin da zai faru. Fajar alƙalam, sai alƙalam ya dinga rubutu bi ma huwa ka'inun, na abin da zai faru ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alƙiyama, duk ya rubuta komai. To kaga ai Allah ba abin da bai sani ba kenan a cikin sammai da kuma cikin ƙasa. Shi yasa yana daga cikin siffar Ubangiji shi al'alimu ne, masani ne, sannan kuma alƙadiru ne, mai ƙaddarawa ne, shi ya ƙaddara duk abin da zai faru. Da haka yana daga cikin imani da ƙaddara mutum ya yarda cewa duk abin da ya faru a duniya Allah ne ya ƙaddara shi zai faru, kuma ya ƙaddara shekara 50,000 kafin a yi duniya. Amma kaga daga baya-baya, bayan sahabbai sun, bayan manzan Allah ya wuce, aka samu wata mummunar aƙida ta bulla, aƙidar 'yan ƙadariya, ba Ƙadiriya ba wadda muke da ita ana ƙadariya, 'yan ƙadariya, aƙidar 'yan ba ƙaddara. Su kuma abinda suke cewa aƙidar su, duk abinda ya ga ya faru a duniya to shi ya faru da kansa, Allah bai sani ba. Su ba ƙaddara, da abin da ya ga ya faru to Allah ma bai san abin zai faru ba, shi ma sai da ya faru sai yake ganin yana faruwa. Kaga wannan ai kaskantar da Ubangiji ne. Amma aqida ta musulunci, Allah shi ya kaddara ba faruwar komai, da abin da ya ga ya faru Allah ne ya kaddara shi, kuma Allah ya kaddara shi tun ma kafin a san za a yi dan adam a bayan ƙasa, tun kafin a halicci duniya, shekara 50,000 fa aka ce aka aje shi a lauhul mahfuz. Shine abubuwan da suke faruwa. Shi ya sanya daren Lailatul Qadr da ake ce mashi daren Lailatul Qadr, a wannan daren Allah yake tsara abin da zai faru na shekara. A daren ne Allah yake sa mala'iku sai su je su kwafo abin da zai faru a shekara akan kowane mutum. Malam wani ga abin da zai faru gare shi a wannan shekarar throughout, tun daga wannan daren har zuwa wani daren ya kewayo. Zai yi kaza, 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 kullum duk minti guda ga abin da zai yi. In ma ce kada zai mutu, za a ce zai mutu lokaci kaza. Shi yasa ake ce mashi Lailatul Qadri. Bayan a rubuta na mutum ɗaiɗaiku, sannan a zo kuma na jama'a jama'a. In ƙasa ƙasa za a ɗauka, a Najeriya za a yi kaza, kaza zai faru, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, da shekarar gaba ɗaya Sannan kuma a zo a duniya gabaki ɗaya, duk a cikin daren Lailatul Qadr ake zuwa sai a kwafo na ita wannan shekarar. Na shekara ta gaba kuma yana nan a rubuce, shi ba a zo kan shi ba, amma already yana ina? Yana can a cikin Lauhul Mahfuz. Mun gane? To shi duk abin da aka rubuta a Lauhul Mahfuz bai canzawa. Shi yasa wani misali yanzu a nan sai a ce Allah yana yanta waɗansu mutane daga wuta zuwa ina? Zuwa aljanna. Sai a ce da a rubuta su 'yan wuta ne, yanzu sai aka rubuta mi? Su 'yan aljanna ne. To wannan yana nufin sai a je Lauhul Mahfuz sai a soke? Ba haka yake nufi ba. Shi a Lauhul Mahfuz bai canzawa, amma a littattafan da ke hannun mala'iku da littafin da aka rubuta ma shi wannan bawan Allah a cikin cikin mahaifiyarsa, mun gane, to wannan shi ne ake canzawa. Amma dama a Lauhul Mahfuz abin da duk zai faru din shi zai faru, shi bai canza. To wajibi ne musulmi ya imani da wannan. Allah ya ce inna zalika fi kitab, inna zalika ala Allahi yasir. Allah ya wannan abu ne mai sauƙi a wurinsa, ko ba haka ba? Ba wani aiki ba ne ba a wurin Allah. Rubuta abin da zai faru a duniya ba wani aiki ba ne, abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Saboda me? Innama kana amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, inji Allah. Ba kamar dan adam ba ne ba ko? Kuna kallon yadda ake budget na ƙasa ɗaya fa kenan fa kawai, kuma wai abin da za a kashe ne fa a shekara guda, sai a zo a ta dogon turanci budget, sai a yi wata 6 ba a gama daidaita shi ba. Yanzu muna wani wata ne ba muna jin ba, watan 6, sai kwanan nan shekaran jiya ne shugaban wannan wasu banje ya sanya mai hannu ko, amma fa an kai musu shi tun kafin Disamba, amma an kasa daidaita shi. Dan adam kenan. Amma Allah zai budget ɗin shekara gabaki ɗaya wanda zai faru a duniya da abin da zai faru akan kowa a dare guda. Amma ga mutane dan an haɗa sun kasa yin budget na shekara guda na Najeriya kuma a watanni. Kaga wannan yana da raunin ɗan adam, yana nan kuma isa ta Ubangiji. To amma duk da wannan har yanzu akwai wanda ba su yadda abota ma Allah ba, har yanzu akwai wanda suna ganin Allah bai cancanci abota mashi ba. Shi yasa Allah a gaba ya ce wa ya'buduna min dunillahi.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا، ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Allah ta'ala ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunazzil bihi sultana wa ma laysa lahum bihi ilm wa ma lizzalimin min nasir. Ubangiji ta'ala ya ce wa ya'buduna min dunillahi, amma duk da wannan ƙudura ta Ubangiji da ƙarfin ikonsa da cancanta na abota masa, mushrikai suna bauta ma wani Allah. Ma lam yunazzil bihi sultanan, wanda shi wannan wanda suke bauta mawa babu wani wuri inda Allah ya saukar da hujja ya ce a bauta mashi, babu wurin. Kawai son zuciya ne, shi ɗan ya ƙawata musu sai suke bauta mashi, amma ba inda Allah ya ce a bauta masa. To kaga wannan shine babban wauta, ka zo kana bauta ba abin da ba a ce a bauta mawa ba, kana bauta ma abin da ba Allah ba. Allah ya sauke. Babban abin da zai baka takaici shine masu bautar mutane. Mutum ne kana kallonsa kai ka san mutum ne kamar ka, amma kawai ka ɗibge shi ɗan ya zo ya ƙawata maka ka dawo kana bautarsa, har kana jin cewa shi ɗin nan zai iya cutar da kai ko zai iya amfanar da kai. Mutum ne kamar ka, balƙila ma kai ka fi shi. Ka ɗauki za ga waɗansu suna da itika a cewa ne yana ba da aljanna. A faɗi mutumin da kowa ya san shi, an san lokacin da aka haife shi, an san lokacin da ya taso, wai kawai ya koma wani extraordinary har bayar da aljanna yake. Kawai sai abin ya dinga baka mamaki. Na taɓa baku labari, mun je gidan wata sayyida, shi ita sayyida wanta tare muka ci. Ta auri wani mutum ɗan Morocco, ɗan Morocco ne ko ɗan Mauritania, kawai cusa mata wani ra'ayi wai ita ba ta koma sayyida saboda shi ba sayyidi ne. Kawai ya yi bincike wai su ƴan uwa annabi ne. Shi wa yake cewa da kaga wanda abu yana ba da mamaki, ya ce ni kanwata ce, kuma ni na san gidanmu ba ƴan uwa annabi ba ne ba. Amma kawai ta zo ta ce wasu ƴan uwa annabi ne ko ta ina.
Abin kawai sai ya baka mamaki, kawai waɗansu suka tiwa da sai wani biyayya ake wai ita sai ya dace da tana ya baka aljanna. Muka je gidan, ce to sai dai ku yaƙuri, dan gidan sai doji ne aka zo, za ne ku ga abubuwa. Muka sai ba ku yi dai mu je mu gaisa, tun da ka ce a rago ka, ai sai a rago ka. Muka je sai ya dace hito ya kalle ta, ai da ya yi wai kawai ta da wa annabi ce. To kawai don kana dan uwa annabi sai ka dinga shi annabi ya raba aljanna haka ne? A je ka an ji kayi qualifying ka zama dan uwan annabi. To da ka zama dan uwan annabi shike dan ka samu lasisin ka dinga raba aljanna kenan, kuma ka hana wani? A ba shi zai sai ya ka raba aljanna ba. To wanda yake bauta ba wani wanda ba Allah ba yafi ban mamaki, yafi ban haushi kuma. To Allah ya ce mutane, amma duk da haka nan mushrikai suna bauta ma abubuwan da Allah bai saukar da wata hujja na abota musu ba. Shi yasa Allah ya ce wa man yad'u ma Allah ilahan akara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbi innahu la yuflihul kafiruna. Duk wanda ya bauta ma wani ba Allah ba, to Allah ya ce la burhana lahu bihi, bai da wata hujja wanda zai kawo wanda zai ce ga hujjar da ta sanya nake bauta ma wani, bai da ita. Amma in ka bauta ma Allah kana da hujjoji da yawa a cikin Alkur'ani wanda suka ce ni a bauta ma Allah din. Allah ya ce wa ma laysa lahum bihi ilm, suna bauta ma abin da ba su da wani ilimi a kansa, ba wani ilimi kawai, ba wani karatu aka je aka yi ba aka ce a bauta ma wani. Yawanci ta ƙalilanci ne kawai da aba'ihim, suna bin iyayensu ne, min gairi dalilin wala hujjatin, ba dalili ba hujja. Allah ya ce masu irin wannan azzalimai ne. Da haka wa malin zalimina min nasirin, azzalimai ba su da mai taimako a duniya ko a gobe kiyama, ba su da wani wanda zai taimake su, yamna'u anhum azabullahi, wanda zai hana Allah ya musu azaba gobe kiyama, sai Allah ya musu azaba. Allah ya ce mi wa idza tutla alaihim.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru al-munkar yakaduna yas'una billadhi yatluna alaihim ayatina qul afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum an-naru wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Allah ce su irin waɗannan mushrikan masu bautar wani Allah, wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta musu ayoyinmu min alqur'ani, na alqur'ani, bayyinatin, wanda suke a zahiri a bayyane, tamna'uhum an ibadati ghairillahi, wanda suke hana abota ma wani Allah, wa an ittiba'i ma laysa hum fi bihi ilm, da kuma suke hana abu wani abu wanda babu ilimi akan abishi. To da an karanta musu irin waɗannan ayoyin, an ce ba a shirka a musulunci, Allah kaɗai ake bauta mawa, an ce wani bai isa abota mashi ba, wani ma da ake bauta mai shi ma bai isa ba. Mun gane? A ce in yasi ya bayyana, a ce to in yasi dai ko ya bayyana bai isa abota mashi ba, ya ta bayyana amma dai shi bai isa abota mashi ba. To da ka zo kana irin wannan, Allah ya ce ta'arifu fi wujuhil ladina kafaru munkar. To su waɗannan kafiran masu bautar gumaka da wani Allah, sai ka ga alamun kin abin da kake karantawa a fuskokinsu, sai ka ji ba sa so ko sai ka kamar za a yi faɗa. Allah ya ce ya Kaduna yasuna billazi yatlu alaihim ayatina, wanda ya je yana karanta musu ayoyin sai ga kamar za su faɗo su kama bugun shi, yana jawo aya, su kuma sun kasa kawo aya, suna ƙoƙarin su kawo bugu, su bugu kawai suka iya. Allah ya sauwaƙe. Haka haka 'yan bid'a suke. Shi yasa nake gaya muku wannan bawan Allah malamin da ya karatu ya ce annabi ya abin laifinsa kawai annabi bai san gaibu ba, aka zo aka ce sai an kashe shi. Suka zo suka ce kai ka ce annabi bai san gaibu ba, ya ce eh na ce, ba ni na ce ba, ya ce Allah ne ya ce. Shi kun yarda da alƙur'ani? Eh, ya jawo ayoyi, ya jawo ayoyi, su kuma suka kasa kawo ayoyi, sai suka ce kawai a kashe shi. To ada su ma sai su kawo aya ko wanda za ta ce a ƙarya ke, sai suka ce kawai a kashe shi. To su haka suke. Tun lokacin da Kai kana ta jawo aya, kana ta jawo aya, su kuma suna ƙoƙarin kawo bugu, sai kamar za su faɗo maka su dinga dukanka. Allah ya ce to kul, ka ce musu, afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, kuna son in gaya muku abin da yafi wannan sharri? Ba ni ba sa son su ji aya ba, to kuna son ku ji ayar da tafi wannan wadda na karanta yanzu zafi? In sun ce ito, in ba su ce ba sai ka ce annaru, akwai wuta, wa adaha Allahu alladhina kafaru, kuma Allah alƙawarin duk kafiri sai ya shiga. To kaga wanda ya taho ban haushi kenan. Allah ya sauke. Sai ka ce duk kafiri sai ya shiga, sai ka ce wa bi'sal masir, kuma tir Allah wadaran wannan makoma ta ku, a ce mutum duk ya gama rayuwarsa duniya ya koma lahira a ce tafi wuta, ina amfanin wannan makomar? Babu. To kafirai ba sa son su ji gaskiya, shi yasin ya kullum me suke yi? Ƙoƙarin su kare gaskiya suke yi, a blocking alƙur'ani, a hana karanta shi. Yahudawa sun yi taro suka tattauna ya za a yi a dakushe addinin musulunci. Wannan sun tattara mutanensu ne, manya masanansu masu ilimi a cikinsu, don su fidda makansu wani tsari wanda za su bi don su ga bayan musulunci da musulmai a duniya, abinda suke ce ma Jewish protocol. To lokacin da suka haɗu yin wannan kundi, idea farko da ta zo musu shine in dai akwai alƙur'ani hannun musulmai suna karantawa, to akwai aiki. To yanzu ya za a yi a hana karatun alƙur'ani? Sai wani ce ai kawai abu alƙur'anin duniya ga baki ɗaya a ƙwace a lalata su a ƙone su. Sai wani ce kun yi aikin banza, yau mutum nawa ya haddace shi? Mutum nawa ya haddace alƙur'anin? Duk je kun iya ma cimma alƙur'anin kun ƙona su, to ba su haddace shi a kai ba, to su ma mahaddatan kamo su za a kashe su. Kaga sai an sake tunani kenan. To suka juya suka juya dai suka ga ina alƙur'anin nan dai fa maganar dai a karanta shi ba ta hannuwa. To yanzu ya za a yi? Sai suka ce to a ƙirƙiro da abubuwan da za su shagaltar da musulmai daga karatun alƙur'ani ɗin, a cusa musu waɗansu abubuwa wanda za su sanya wa musulmi ya shagala daga alƙur'ani. To su kenan sai suka dinga ƙirƙiro abubuwa ga suna ana ta yi. Wani koda ba da niyyar suka yi ba sai ya ga eh wannan abin da ya yi muwafaka yana shagaltar da musulmi karatun alƙur'ani. Misali ɗan ƙarami a nan, wannan smartphone, wayar hannu, yaranmu matasa, wani a rana kai akwai wanda da ita zai yi bacci, tana hannu yana scrolling zai bacci, sai bacci ya kwashe shi, amma a ranar bai taɓa alƙur'ani ba. Da ya farka daga bacci ita zai fara jawowa, ya duba WhatsApp wani message ya shigo mashi, ya duba kaza, ya duba kaza. To kaji da an sallama sallah sai ga yaro kawai ya jawo ta yana duba. So a rana sai ya kalli wayar shi fiye da sau 100, amma bai ma alƙur'ani kallo ɗaya ba. An ci nasara ko ba ci nasara akan shi ba? Idan ana ƙwallon ƙafa ba alƙur'ani ba, ko mi za a yi sai sun ji. Yanzu misali da a ce daidai wannan lokacin ana ƙwallo, kila da wani bai zo wajen wannan tafsirin ba, sai dai a ba shi labari. Yana ce yana kallon ƙwallo. Kaga an samu abin da ya bulokin ɗinsu daga alƙur'ani. Ga satellite, ga abubuwa nan da yawa. To wannan ya sanya musulmai su kuma suka zauna suna ta tunani ya za a attractive ɗin mutane su dawo kan alƙur'ani. Su kuma mawarin kenan aka ƙirƙiro gasar karatun alƙur'ani. So wani ya ce maka mu muna maulidi kun ce bid'a ne, kuma kuna gasar karatun alƙur'ani, sai ka ce mai gasar karatun alƙur'ani ba ibada ba ce mu a wurinmu, wasila ce, wasila ce wadda za ta haifar da a koyi karatun alƙur'ani. Method ne na koyon karatun alƙur'ani, iyakar ɗaukar da muka yi mashi. Ya sanya wani ya koma gefe guda ce shi ba zai gasar karatun alƙur'ani, muna cewa ya yi kafirci? Ba ma cewa ya yi kafirci, ba ma cewa ya yi fasikanci, bai laifin komai ba. In wani ya je koyi alƙur'ani ba ta hanyar gasar karatun alƙur'ani ba, za mu ce ya yi laifi, ya yi daidai, ya koya ba. Amma shi wannan an kawo shi ne don ya shajja'a al'umma, ya shajja'a ɗalibai, ko ba haka ba? To shi ne matsayin karatun alƙur'ani, amma ba mun ɗauke shi ibada ba ne ba.
Saɓanin su da suka ɗauki maulidi, yanzu in baka yin maulidi a wurin bayan maulidi kai mine ne? Kaga su sun maida ta ibada kenan. To shine bambanci. So don haka yan uwa musulmai, wajibi ne mu tashi mu ƙara mai da hankali, mu koma ga karatun Alƙur'ani ɗin nan, mu ƙara riƙe shi, domin shi ne gatan musulunci kuma shi ne gatan musulmi. Alhamdulillah, mu nan inda muke, to alhamdulillah, har yanzu suna da sauran aiki. Saboda idan ka zo Najeriya, kuma Najeriya ma ka zo arewacin Najeriya, za ga mutane da gaske suke addini, an riƙe addini matuƙa. Amma idan ka je waɗansu ƙasashe da ake cewa ƙasashen musulmai, za ka yi mamaki. Yanzu ba azumi ake ba? To in ka je ƙasashen Larabawa nan, musamman na Maghrib, wallahi za ka samu ƙattun mutane ba sa azumi, ba ruwansu kawai. Kuma musulmai ne, ba ruwansu kawai, ba su yi kawai, su ba za su yi azumi ba. To sallah fa sai sun ga dama suke. Dan ina tabbatar maka, in ka samu musulmi mai yin sallah biyar a masallaci, a wurinsu wannan ba wai dan aljanna ne ba kawai. Su dai kawai kai uku, kaga biyu kuma ka bar su kawai. Ka akwai ma wanda yake ce a Morocco, Rabat, idan su muntarin ma masallaci ake, duk wanda aka ga ya zo ya sallah asuba a masallaci guda, yayi azhar, yayi la'asar, yayi maghrib, yayi isha, in bai sanna ba sai an kama shi. Nan za a ce dan ta'adda ne, ya kake sallah biyar? To masu addinin wurin yawo suke, in kai sallah asuba wannan masallacin, sai ka ce wata unguwa kai azhar, sai kuma ka bulla can wata unguwa kai, ba san a gane su. Amma kawai ka zo kai ta bin sallah, sallah ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kai yi a fundamental, kai kana da tsatsauran ra'ayi, addinin ka yayi yawa, ina laifin kai uku, biyu kuma shi ke da a ba su. To amma ka ga alhamdulillah, nan za a zo a kira sallah, ka ga mutane an cika masallaci, ba wanda aka ba ko kwandala, ba wanda aka ce za a kama ko a daure. Har ma ƙasa ko a Saudiya doka ce su da an kira sallah za a rufe shaguna da sauransu. Amma za ga an rufe shagon, ƙarshe sai ga mai shagon ya koma gefen shagon ya kunna taba yana sha, a masallaci kuma ana sallah. Da an gama an yi sallama kawai da ya buɗe shi ke da shi ɗan neman duniya ne. Sallah kuma ku za ku je ku yi sallah. Allah ya shirin da mu. Allah ya ce mi gaba.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Amma nan malamai suka ce almushrikuna da mushrikai ake, ba su ne masu bautar waɗansu abubuwa ba, ba Allah ba. To Allah ce ku zo, duriba matsalun, Allah ya buga muku misali, fastami'u lahu, ku saurari wannan misalin. Innal ladhina tad'una, abubuwan da kuke bauta mawa, min dunillahi, ba Allah ba, lan yakhluqu zubaban, ko kuda ba su halitta ba. Kaga dai kuda yana cikin ƙananan halittun Ubangiji ko? Wa ya halicci kuda? Allah. To su me suka halitta? Allah ce ko kuda ba su halitta ba. Wala ijtama'u lahu, ko da abubuwan da kuke bauta mawa za su haɗu wuri guda, za su iya halittar kuda? Ba su iya halittar kuda. Allah ya ce wa in yaslubhumuz zubabu shay'an, kai ba ma wai su halicci kuda ba, idan da kudan zai ƙwace wani abu a hannunsu, la yastanqidunahu, ba sa iya kwato wannan abin minhu daga wajen kuda din. Abdullahi dan Abbas ya ce Allah na yana magana akan gumakan jahiliya ne. Wani gunkin za ga an yi shi, sai a zo a shafa mai zuma a bakinsa ko a hannunsa, wai a bashi zuma kenan. To idan da kuda zai zo ya ɓalla wannan zumar da aka ɗan lasa mai ya tafi da ita, shi wannan gunkin zai zuwa ya karɓo, wai kuma shine abin bauta. Ko kuda ya zo ya haushi, bai iya kore wannan kudan, mutum ma bai bi shi ba, amma kuma shi ne abin bauta. To.
To na ce muku waɗannan ba su ne abin mamaki ba, sai ka je ƙasar Indiya kaga ƙaton mutum mai hankali, wani ma profesa ne, amma akuya ce yake bauta ba. Yana kallo jiya an danna mata wuka ta kasa ƙwatar kanta, shi na in an zo za a yanka shi a za a ta ƙwace shi, amma kuma ita yake bauta ba. Allah ya ce idan da zai tafi da wannan abun ba za su iya kwato shi ba. Sai Allah ya ce da ufar ɗalib wal matlub, ya raunana shi a ɗalib wanda ya je ya kwata ɗin, wal matlub da kuma wanda za a ba a kwato ɗin, da shi ƙudan da shi abin da ake bauta ma duk masu rauni ne, ba su iya komai. To don me mutum zai zo yana bauta musu? Na at-talibu ay al-abid kenan, mai bautar, wal matlub kuma al-ma'bud wanda ake bauta ma, duka masu rauni ne. Allah ce ni ma qadarullah
ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Allah ta'ala ce su mushrikai masu bautar wani Allah, ma qadarullah haqa qadarihi, ba su ba Allah, ba su girmama Allah ba irin girmamawa da ya kamata a yi ma Allah ba. Id ashraku bihi ma lam yamtana'u min az-zubab, dan sun je suna bauta ma abin da in kuda ya kwaci wani abu a hannunsa bai iya kwatowa. Inna Allaha laqawiyyun aziz, lalle shi Allah ya kasance mai ƙarfi ne kuma ya kasance mabuwayi. Allahu
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Bayan da Allah ta'ala ya bayanin cewa shine wanda ya cancanci abota masa shi kadai ba waninsa ba, to kuma sai Allah ta'ala zai mana bayani a nan gaba cewa bautan nan sai da ilimi za a yi ta, kuma ilimin nan sai an ɗauko shi ta inda Allah ya saukar da shi. Da haka Allah ta'ala ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusula, Allah mai girma da ɗaukaka yana zaɓa daga cikin mala'iku manzanni wanda suke kawo ma annabawa saƙo. Wanda Allah ya zaɓa shine wa? Shine mala'ika Jibril. Wa minan nasi rusulan, a mutane ma sai ya zaɓi waɗansu su zama manzanninsa. Kaga a cikin mala'iku akwai manzanni, a cikin mutane akwai manzo, akwai manzanni. To waɗannan manzanni na mutane sai Allah ya dinga turo musu da mala'ika yana kawo musu ilimi. To wannan ilimin da shi ne ake bauta ma Allah. Inna Allah sami'un, lalle shi Allah ya kasance mai ji ne, limuqalatihim idza arsalahu fala yastadi'u an yubaddilu kalamahu. Allah mai ji ne, yana jin abin da mala'ikan nan zai faɗa wa annabin nan in ya zo faɗa masa, don haka ba zai iya canzawa ba. Basirin kuma mai gani ne ga su mala'ikun na mala'iku da kuma su na mutane ɗin nan. To wa rusulu minal mala'ikati mislu Jibril wa Mika'ilu, an ce misalin mala'iku a waɗanda yake aikowa akwai mala'ika Jibril, akwai Mika'ilu, sai dai a saƙon da ya shafi wahayi kaɗai wannan Jibril ke ɗai ke zuwa da shi. So an turo Mika'ilu sai dai wani aiken daban ba na annabtaka ba. Mun gane? A cikin mutane kuma ga sunan annaba da ya kama Annabi Ibrahim, kama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai Allah ce ƙarshe ya alamu.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim, ay ar-rusul min al-mala'ikati wa min an-nas, wa ma khalfahum. Allah ya sa abin da ke gaba gare su, su mala'ikun nan da kuma manzanni daga cikin mutane. Wa ma khalfahum, Allah ya sa abin da ke bayan su. Fa huwa ta'ala muhidin bihim, da haka Allah ya kewaye da ilimin su. La yumkinu an taqa'a minhum kiyana fil wahyi, da haka ba zai yi ba wani annabi ya shigar da ha'inci a cikin saƙon da aka aiko mishi da shi. Wala yasulu ilaihim shaytan, kuma shaytan ba zai iya tsagare su ba, fa yubaddila ma ursilu bihi, ya lalata abin da aka aiko musu. Wa ila Allahi turja'ul umuru, sannan dukkan al'amura na mahalittu ga Allah ta'ala ake mayar da su, kuma Allah ta'ala zai yi hukunci a kansu a gobe kiyama. Yana ganin ana ya kamata mu tsaya, da na ɗauka za mu iya kai a ƙarshen sura, amma ba zai yi ba, mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu ainihin ƙarasa ta. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da'awar sunna a garin Tsageru, wato Sunna Foyu, ita ta ɗauka kuma ta samar maku, kuma muna sanar da al'ummar za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina ƙaton library akan intanet, wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye, wato streaming, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyin ku na smartphone kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran ƙananan wayoyi kamar China. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Foyu, wato www.sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin neman ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@hotmail.com, ko a nema a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu, har ma a sauran shafukan sadarwa. Za ku iya neman mu a Trumble, Space, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji ku.